MSS, babu shakka kamar da kuka sani, tarihin asasuwar MSS shine kamar haka a dunkule. A Lagos ne abin ya fara faruwa, wanda makarantun 'yan mission suka ta ƙoƙarin korar duk wani ɗalibi da ke da sunan musulunci, wanda ya sa malamai tun a matakin jami'o'i har ƙasa suka yi tunanin samar da wata ƙungiya ta musulmi, a kuma samar da MSS ƙarƙashin jagorancin Ahmadiyya, wanda gaske sunansu su ne Alƙadiyaniya, ba Ahmadiyya ba. To 'yan Ƙadiyaniya su ne suka fara jagoranci wannan ƙungiya ta MSS. Abin da ke ta gaya mutane tun a gida garin Gusau, ina ce musu duk wani ahlus sunna kada shiga cikin harkar ta MSS, domin sun su suna cewa ai muna kawo gyara, zaman mu a cikin ƙungiyar ya sa mun gaito ka zo wa'azi, mun gaito wani ma ya zo, mun gaito wani ya zo. Nace kuna yaudarar kanku ne, ba lallai sai da ƙungiyar MSS za ku iya kiran malamai su yi wa'azi ba. Sannan ƙungiya ce da ke da manufofi da dokoki, wanda kai zamanka a cikinta ba ka iya canza komai, za ka yaudara kai ne kawai. Na kira su ɗaiɗaikunsu, na musu magana, har masu mukamai na matakin jiha, nace ba ku iya komai. Sun yi ƙoƙari sun samar da makaranta. Nace kun ga wannan ƙoƙari ya tafi a banza, domin wannan makaranta da kuka samar ba ta yin hidima ga ahlus sunna, ba kuma taimakon sunna. Da kun taimaki ƴan uwanku ahlus sunna, kun haɗa kai da su, kun zo kun yi makarantu irin wa'annan, da kun samu damar yaɗa da'awarku da manufofinku na sunna kan tafarkin magabatanmu, Allah ya ƙara musu yadda. Amma yanzu kuna yaudara kanku ne. Sannan wannan mukami da yake da shi mukami ne irin na siyasar demokuraɗiyya. Lokaci kaɗan za a ƙara taka tenuwa, wani kuma ya zo ya karɓa. Duk abin da ka gina sai ya zo kuma ya rosa maka. Daga ni nasiha ta ga 'yan uwa tun daga firamare har zuwa sakandare har zuwa higher institution, jami'o'inmu, ahlus sunnan mu kada su yi tarayya da MSS, su yi ƙoƙari su haɗa kansu su dinga yaɗa da'awa, ko da ta hanyar karantarwa ne kawai a cikin masallatai, su dinga sa usulul salasa, littafin Muhammad ibn Abdul Wahhab, kitabut tauhid, kashfu shubuhat, masailul jahiliya, kitabul iman, su dinga karantar da ɗalibai. Da haka Allah zai taimake su cimma nasara. Amma tafiyar MFS ba ku iya kai da kuma isar da da'awarku ta wannan hanya, da aka da ku yaudar kanku. Hada wa sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammad.
To alhamdulillah.